Sirrin Suratul Duha, shi ma wannan sirri ne na samun kuɗi. Ka san wannan sirrin, kin san wannan sirrin, ko kuma baki san shi ba? In ka san shi, to ina so in ƙara maka sani a kansa. Idan kin san shi, ina so in ƙara miki sani a kansa. Idan kuma baka san shi ba, baki san shi ba, to ina so in fahimtar da ku wannan sirrin. Wannan sirri, sirri ne mujarrabi kuma azimun ne wannan sirrin. Saboda haka, ‘yan uwa masu tarin albarka, kada ka yi wasa, kada ki yi wasa da wannan sirrin. Addu'ar mu a nan, Allah dan isar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sa dukkanin wanda yake cikin damuwa ta talauci, ta rashin kuɗi, ta rashin abinci, ta rashin jari, ta rashin wadata, ana bin sa bashi, kasuwansa ta karye. Allah Subhanahu wata'ala, dukkanin wanda ya yi wannan sirri da niyyar ka bashi kuɗi, Allah Subhanahu wata'ala ka yaye masa damuwarsa, ka bashi alfarmar Sayyidina Rasulillah. ‘Yan uwa, ‘yar uwa, a taimaka a yi sharing domin ‘yan uwa su amfana. Ana cikin rayuwa fa, ana cikin rayuwa. Saboda haka mu tsaya mu dage akan waɗannan ayyuka. Ƙarin jan hankali na, ‘yan uwa, mu kula, mu kula, saboda kun ga dai yadda rayuwa take kasancewa a yanzu, musamman a zo ana muku maganar samun kuɗi, tasarifi wane. Mu tsaya mu yi waɗannan ayyukan, za mu samu mafita cikin yardar Allah. Za mu samu mafita cikin yardar Allah. Allah shi kaɗai ne ya isa ya azurta wani, amma wani bawa bai isa ya azurta wani ba, sai dai ya zama silar samun arzikinka cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta tamu mai tarin albarka da take sanar da mu fa'ida na yin alƙur'ani da yayin itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan sirrin Suratul Duha. Na'am, amma kafin mu bayani, number WhatsApp ɗinmu wasu suna kokwanton cewar ko wani ne yake ɗorawa ba mu ba ne. Za mu karanta yadda number WhatsApp ɗinmu yake: 080 88 42 06 87. Number kuma kira, in ka duba bio ɗinmu za ka ganta na TikTok insha Allahu ta'ala. Lokacin kiran dai za a gani a rubuce, misalin ƙarfe 10 ne na dare. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Yanda ake yin wannan sirri, daga yau ɗin nan in ka samu wannan sirrin ya kamata ka fara. Suratul Duha, kai sallah raka'a biyu da daddare, da daddare ake yi. Idan aka yi sallah raka'a biyu, Fatiha, Alam Nasharaha kafa bakwai, Fatiha, Alam Nasharaha kafa bakwai. Bayan ka yi tahiyya, kai sallama, za ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin Annabi 100. Sai ka zo ka karanta Suratul Duha kafa 41, kafa 41. Idan ka karanta kafa 41 nan, sai ka zo ka ɗauki aya ɗaya daga ciki, wa wajadaka dhallan fahada, wajadaka dhallan fahada, wajadaka dhallan fahada. Za ka karanta kafa 1111. Idan ka karanta kafa 1111, ka karanta ƙul huwallahu adadin mursalai, ma'ana ƙul huwallahu kafa 313. Haka za ka karanta ta. Idan ka karanta ta, sai ka dawo ka yi istingifarin ka 100, kai la ilaha illallahu 100, kai salatin Annabi 100. Ɗan uwa, ‘yar uwa, dan Allah dan Annabi, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ku yi wannan sirrin. Idan na faɗa muku kun yi sirrika ko kun yi ayyuka kun ga buƙata bata biya ba, kar a gaji. Allah ya karɓa, sai dai jiran lokaci. A ci gaba da istingifari, a ci gaba da salatin Annabi, a ci gaba da sadaka. Wallahi za a ga warware al'amura, za a ga biyan buƙata ya samu a lokacin da ba a yi tunani ba. Allah Subhanahu wata'ala ya sa dukkanin wanda ya sharing da wannan bidiyo, Allah ya yayi masa damuwarsa, kuma sa'annan Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurin mu baki ɗaya. In an yi aiki, kada a manta da mu, a rinka haɗawa da mu, domin mu ma bayi ne na Allah Subhanahu wataala, muna da buƙata a gurin Allah, wasu kuma suna da buƙatar addu'a a gurin mu. So saboda haka ƴan uwa, kada a manta da mu da su a cikin addu'a baki ɗaya. Na ina yi wa kowa da kowa fata alkhairi. Haza.